Sadiq Sani Sadiq jarumin fina-finan Najeriya ne da ya lashe lambar yabo a masana'antar shirya fina-finan Hausa, ya kuma shahara sosai a masana'antar. An haifi Sadiq Sani Sadiq a ranar 2 ga watan Fabrairun 1981 a Jos, babban birnin jihar Plateau da ke Najeriya. Bayan ya kammala karatunsa na firamare da sakandare, ya wuce babbar jami'ar Jos, inda ya kammala karatunsa na digiri a fannin aikin jarida. Sadiq Sani Sadiq ya samu hankalin jama'a ne bayan ya fito a fim ɗin Blood and Henna na 2012 tare da Yachan Sanki, Ibrahim Dadi, Beauty Sanki, Salihu Baffa, Nafisat Abdullahi da Ali Nuhu. Fim ɗin, wanda Kenneth Gyang ne ya bada umarni, ya samu naɗi shida a lambar yabo ta Night Africa Movie Academy Awards, kuma a ƙarshe ya samu lambar yabon wanda ya fi kowa wanka a Kannywood. Sadiq Sani Sadiq ya yi fice a fina-finan Kannywood sama da 200, waɗanda suka haɗa da Har Abada, Inda Rai, Addini ko Al'ada, Jari Hujja, Ga Fili Ga Mai Doki, Larai, Rawar Gani, Tsangaya, Waye Isasshe, Gani Ina So, 'Yar Mama, Sakayya, Artabu, Sa'ar Mata, Bana Bakwai, Ummi Adnan, Abunaka, Adamsi, Ɗan Marayan Zaki, Kara da Kiyashi, Blood and Henna, Ni da Kai da Shi, Dare Ɗaya, Nur, Delight, Uba, Farin Dare, Hijira, Talatu, Makahon So, Zo Mu Je, Tsumagiya, Ashabul Kahfi, Rai Dangin Goro, Ɗaya Daga Allah, Daga Ni Sai Ke, Rayuwa Bayan Mutuwa, Kisan Gilla, Mati da Lado, Sabuwar Sangaya, Hanyar Kano, Su Ma Mata Ne, Bayan Duhu, Halacci, Ƙasata, Alƙali Ne Ƙauye, Nisan Kiwo, Jamila, Sallamar So, Rariya, Maƙaryaci, Shinaz, Wacece Sarauniya, Dangin Miji, Ba Tabbas, Abba Na, Lalura, The Necessity TV Series. Sadiq Sani Sadiq ya auri Murja Shema ne a shekarar 2013, kuma tuni matar tashi ta samu 'ya'ya biyu, Asad da Asma'u. Matarsa Murja Shema ƙanwar tsohon gwamnan jihar Katsina ce, wato Shehu Shema. Hazaƙar jarumi Sadiq Sani Sadiq ta bashi lambobin yabo da dama da kuma sunayen muƙaman da suka hada da mafi kyawun sabon ɗan wasan kwaikwayo a cikin 2014 City People Entertainment Awards wanda aka bashi. Ya samu kyautar gwarzon jarumi a Kannywood a shekarar 2015, an kuma zaɓe shi a matsayin mafi kyawun ɗan wasan kwaikwayo a cikin shekarar 2017 City People Entertainment Award, kuma ya sake lashe kyautar gwarzon jarumi a Kannywood na shekarar 2018. Kuma a halin yanzu jarumin ya fito a cikin shirin nan, wato Labari Na mai dogon zango. Haka zalika ana shirin sakin wasu zafafan fina-finan jarumin wanda ka iya kafa tarihi a masana'antar shirya fina-finan Hausa. Duka duka abin da zan iya kawo muku kenan daga cikin tarihin jarumi Sadiq Sani Sadiq. Ku dai kawai ku yi subscribing tare da danna alamar ƙararrawa domin kawo muku tarihin wasu manyan jaruman maza da mata.